أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallonmu da sauraronmu, a yau muna ci gaba da mafarki, fasarar mafarki akan ainihin wato masallaci ko abin da ya shafi masallaci, kamar hasumiya da harabar masallaci. Malam ya ce, wa haka anna rajulan ra'a fi manamihi ka annahu bala fil mihrabi. Malam ya ce wani mutum, an hikayo cewa wani mutum ya yi mafarki ya kamar yana fitsari a cikin mihrabin masallaci, wato haraba kenan. Fasala mu'abbiran, sai tambayi mai fassarar mafarki. Faƙala, sai aka ce masa, mai fassarar mafarki ya ce masa, yuladu gulaman, yuladu laka gulaman yasiru imaman yuqtada bi, cewa za a haifa maka yaro da zai zamo limamin da ake koyi da shi, ko a ce shugaban da ake koyi da shi. To shine sai mutum ya yi, in da a ma haihuwa a haifa maka yaron da zai zamo shugaban al'umma, to sai kai mafarki ka ga kana fitsari a ainihin harabar masallaci. Wa ammal manarat, mala ya ce amma hasumiya fil manami a bacci, fa huwa rajulun yujma'un nasu ala khairin, shine namijin da yajma'un nasu ala khairin, yana tara mutane a bisa alkhairi. Wani hidami manaratil masjidi mautu zalika rajuli, amma kuma rushewan hasumiyan masallaci, wato mutuwan wannan mutum ne. Hasumiya wannan dogon abin da ake gani a masallaci shine hasumiya. Kuma rushewan hasumiyar masallaci a mafarki, wa tafarruqi jama'ati zalikal masjidi, rushewan rarrabewar rabuwan kan mutanen wannan masallaci ne. Malam ya ce manaratul jami'u, hasumiya na masallaci mai tarowa, a rajulin yad'un nasu ila dinillahi ta'ala, a mafarki to wannan mutum ne wanda yake kiran mutane zuwa addinin Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya ce wa marra'a ka annahu saqada min manarati fi bi'rin, wanda ya mafarki ya kaman ya faɗo daga hasumiya, a hasumiyan masallaci sai kai mafarki ka faɗo, daga faɗowanka sai ka faɗa rijiya, maimakon ka faɗo a ƙasa sai ka faɗa rijiya. To wannan zahabar daulatahu, daularsa, yana da wata daula da wata tarin dukiya ko wata masarauta, to za ta rushe. Kuma mafarkinsa yana nuni da cewa annahu ya tazawwaja imra'atan salidatin, ya auri wata mace wacce take ainihin kyakkyawa, kuma yana da wata mace wacce take koma baya ce amma mai kyau. Ita tana da kyau amma ba ta da daraja. Kasan akwai matar da zaka ga gata nan kyakkyawa ne, amma iyayenta ƙananun mutane ne, ba wasu masu kuɗi ba ne ko masu mulki ko masu ilimi. Yawwa, wannan kuma za ka iya ganin ta ga ta nan dai, ga ta nan dai a halitta, amma kuma 'yar manyan gida ce. To wannan shine abin da malam yake magana. Malam ya ce wani mutumi, an ruwaito cewa wani mutumi ya yi mafarki ya ga ya hau hasumiya mai girma, iltaƙa manaratin azimatun, wata babban hasumiya ya hau, min khashabi nagartaki, wata babban hasumiya haka da aka gina, da aka ainihin yi constructing ɗin shi, sai ya hau, sai ya kira sallah. Faƙada ru'yahu ala mu'abbirin, faƙassa ru'yahu ala mu'abbirin, sai ba da labarin mafarkinsa a bisa wani mai fassarar mafarki. Sai mai fassarar mafarkin ya ce masa yusibu wilayatin, zai samu wilaya, zai samu waliyantaka, wa quwwatin, da wata ƙarfi, wa rifatin, da ɗaukaka, fi infaƙin, wajen ciyar da al'umma. Fa walla, sai ya juya yana mai farin ciki cewa ya ji daɗin wannan fassara. Waƙila malam ya ce an faɗa cewa inna ƙaƙa'i, shi ƙaƙa'u wani sahabi ne, rakaba hudainin, ana bin shi bashi na 10,000 dirhamin, na dirhami 10,000, 10,000. Wa kana magmuman, ya kasance yana cikin damuwa, yana cikin baƙin ciki saboda wannan bashi. Fara'a walidahu fi manamihi ala sharfi manarati, sai ya mafarki ya ga mahaifinsa akan hasumiya, yusabbihu Allah, yana tasbihi, wa yuhallilu, yana la ilaha illallah, la ilaha, baban shi kenan. Falamma ra'ahu da ahu, lokacin da ya ga baban, ya ga ƙaƙa'u, sai ya kira shi.
Wasu kaza kawai baban na kiran Ƙaƙa'u, sai Ƙaƙa'u ya farka daga mafarki. Fasa ala mu'abbirin anhu, sai ya tambaya, sai shi Ƙaƙa'u ya tambaya mai fassarar mafarki. Faƙala, sai mai fassarar mafarki ya ce, innal manarata ulun, kaga ita hasumiya a mafarki to ɗaukaka ne, a warifatun kuma ɗaukakan daraja ne wanda yusibu ha abuka, wanda zai samu babanka. Faƙala, sai Ƙaƙa'u ya ce, fa inna abi mayyitun, sai ce to ai babana ya riga ya rasu tuntuni. Ƙala mu'abbiri, sai mai fassarar mafarki ya ce, alasta ibnahu, sai ce to kai ba ɗansa ba ne? Ƙaƙa'u ya ce na'am. Ƙala, sai shi mai fassarar mafarki ya ce, la'allaka takuna aliman, ya ce to ƙila za ka zama wani malami, au amiran, ko wani shugaba, wani sarki. Wa amma tasbiyahu, wannan ganin hawan da hawan hasumiyan kenan da Ƙaƙa'u ya mahaifin shi. Malam ya ce wa amma tasbiyahu, shi mai fassarar mafarkin yana gaya ma Ƙaƙa'u ya ce amma tasbihin da ka ga babanka na yi, to wannan fa inna zalika fi fa innaka fi ghammin, ya ce wannan kana cikin baƙin ciki ne, wa haznin, da baƙin ciki, wa yufarrijallahu azza wa jalla anka, Allah maɗaukakin sarki zai yaye maka baƙin cikin nan da ƙuncin da kake ciki, shi yasa kaga babanka yana tasbihi yana tahlili. Liqaulihi ta'ala, mai fassarar mafarki ya ce to sabida hujjar shi, sabida zancen Allah maɗaukakin sarki, fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Ya ce wannan suratul anbiya kenan, lokacin da ainihin kifi ya haɗe annabi Yusufa, annabi Yunusa afwan, cewa fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To wannan aya ita ce ainihin hujjan wannan malami da ya ce Ƙaƙa'u ya ga baban shi yana tahlili, yana tahmidi, cewa yana tasbihi yana tahlili, cewa za a yaye masa ainihin damuwarsa. Falamma yalbasu, to lokacin da Ƙaƙa'u ya tafi, illa qalilan, ya tafi dai, ya ɗan tafi gaba gaba kaɗan, ya bar mai fassarar mafarkin. Fa idan rajulin qad akadahu bi yadihi, sai ga wani mutum ya ga wani mutum, Ƙaƙa'u ya ga wani mutum kawai, sai mutumin ya kama hannun shi, sai ya ce mashi kai ne Ƙaƙa'u? Sai Ƙaƙa'u a zuciyar shi sai ya ce kai, wannan fa ba kowa bane sai mutumin nan wanda yake so ya mai bi na bashi, daga cikin masu bi na bashi ne wannan, duk yanda aka yi ko masu bi na bashi ne suka sa, tunda bai san mutumin ba, suka sa ya kamo ni. Sai Ƙaƙa'u ya ce mai eh. Sai mutumin ya ce ma Ƙaƙa'u, ya ce akwai wata mata sunanta Sa'adanata, ba ta da lafiya, wahiya tusa wata du'uka, kuma ta yi wasiya sannan tana kiranka. Faƙala, sai Ƙaƙa'u ya ce fa zahaba ma'ahu, sai na tafi tare da mutumin. Fa idan yaƙin nan sai ga jama'atin jama'a minal mashayikh na tsofaffi, sai ga wasu tsofaffi, wa kitabatu maktubin, ga kuma wani littafi a rubuce. Anna sa'ana danata, abinda aka rubuta a littafin cewa ita mata Sa'adanata ja'ala sulusu mala haliqaqai, ta yi wasiyan sulusun dukiyanta, wato ta kasa dukiyanta kashi uku, ta ba Ƙaƙa'u kashi ɗaya. Fa ausat lahu, sai ta yi wasiya gare shi bi sulusat malaha, ta yi wasiya ga Ƙaƙa'u da sulusun kuɗinta. Wa matat ba da salasata ayyamin, bayan ta yi wasiyan sai ta mutu, bayan ta yi wasiyan da kwana 3 sai matan sai ta rasu. To wannan kenan, kaga sulusun dukiya, tunda matan mai dukiya ne, Ƙaƙa'u ya samu ya biya bashi. Kaga ashe ya samu fassarar mafarkin shi kamar yadda mu'abbiri ya fassara masa. A nan za mu dakata saboda kada bidiyon ya tsawo daga fassarar mafarkin hasumiya. A kada ku manta ku danna mana subscribe da like da share domin 'yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashinmu na comment, da sannu insha Allah za mu ba ku amsar su a ainihin a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.